Masu kallon mu na ko'ina a faɗin duniya, mune muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Yaranmu da Alƙur'ani. Shirin da gidan talabijin na Afirka TV3 yake ɗaukar nauyin kawo muku domin ƙara wa 'yan uwa yara ƙarfin gwiwa a ɓangaren hadda Alƙur'ani mai girma, da waɗanda suke yi, da waɗanda ba su fara ba, da waɗanda kuma suna yi ɗin suke jin tsoron ba za su iya ba. To masu kallon mu, kamar yacce kuke gani a yau muna tafe da baƙuwa kamar sauran lokuta, inda baƙuwar tamu a yau ta shigo da irin tata gudunmawa domin ƙara wa masu kallon mu ƙarfin gwiwa akan haddar Alƙur'ani mai girma. To amma kafin mu shiga cikin shirin namu, baƙuwar tamu ta yau za ta karanta mana wani abu daga cikin Alƙur'ani mai girma. To malamanmu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا
يبصرون.
لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط للكافرين.
Wallahu muhitun bil kafirin.
والله يحيط بالكافرين.
To ahsant malama, Allah ya saka da alheri. To malama, kafin mu shiga cikin shirin za mu so ki gabatar da kanki ga masu sauraro. Ya sunanki?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Azima Munir Rabi'u.
To Malama Azima Munir, shekarun ki nawa?
11.
To masha Allah. Malama Azima, daga wace makaranta kike?
Daga makarantar Mu'assas Sheikh Rabi'u.
To masha Allah. Makarantar boko fa?
Makarantar boko Yan Dutse.
To Malama Azima, izin ki nawa?
Izu na 1.
Masha Allah. Shekara nawa da fara haddar, ko wannan shekarar kika fara?
Wannan shekarar na fara wasu.
To masha Allah, wannan shekarar kika fara? To Malama Azima, ya kika ɗauki karatun hadda Alƙur'ani mai girma? Shin kin ɗauke shi abu mai wahala ko kuma mai sauƙi?
Gaskiya na ɗauke shi da sauƙi ne.
Kuma yana zuwa miki a yacce kika ɗauke shi? To masha Allahu. Malama Azima, kin taɓa yin wata makarantar kafin ki shiga mu'assasa?
Eh, na taɓa yi.
Wace makarantar?
Imamu Hafsin.
Imamu Hafsin. To masha Allahu, wani malami kika fara bawa hadda? Ko ba za ki iya tunawa ba?
Gaskiya ba.
To masha Allahu, Malama Azima. To wane tsari kika fara bi? Kin fara karatun biye ne ko kuma kin fara da hadda?
Na fara da biyu.
To masha Allah, shafi nawa kike bayarwa sanda kina biye da kuma yanzu da kika fara karatun hadda?
Yanzu na fara karatun hadda shafi 1.
Ya kike ba da hadda? Kina zuwa gurin malamin ne ko kuma sai kin fara yi daga gida sannan kuma ki zo makaranta ki biya?
Sai na fara yi daga gida sannan in zo makaranta in.
To a gida a 'yan uwa ko kuma ɓangaren mahaifiya ko kuma ɓangaren uba, waye ke taimaka miki wajen haddar taki?
Yayyena ne suke taimaka min.
To masha Allahu. Malama Azima, kin ce yayyinki ne suke taimaka miki a wajen karatun Alƙur'ani ko a gida? To su kuma ɓangaren iyaye, uwa da uba ko ɓangaren mahaifiya, wace gudunmawa take baki?
Suna biya min in ba kowa a wajen.
To shi fa ɓangaren uba wace gudunmawa yake baki?
Yana biya min shi ma.
Yana biya miki karatu? To masha Allahu. Malama Azima, wannan shekarar kika fara hadda, sauran shekarun kuma kina yin biye. To wane malami kike saurara? Kamar yacce za ki ga kowa yana da malamin da yake saurara lokacin da yake tasa hadda. To ke Malama Azima, wane malamin kike saurara?
Malam Shu'aibu.
Kike saurara audio ɗinsa ko kuma ke kallon bidiyonsa nake nufi?
A'a, ina
Alal misali, ni da nake tawa haddar ina sauraron Minshawi. Ke wanne malamin kike saurara?
Sheikh Sudais.
Masha Allah.
To Malama Azima, shafi nawa kike bayarwa yanzu da ke hadda?
Shafi ɗaya.
Shafi ɗaya tal kowace rana ko kuma da tsarin da aka saki?
Kullum.
To Malama Azima, wane wasa kika iya? Babu? Ba kya wasa? To masha Allahu. Malama Azima, izin ki ɗaya a hadda, to ina ne yafi baki wuya a cikin izu ɗaya da kika fara?
Shafin Afatat Ma'una.
A Fatat Ma'una. To yanzu fa?
Yanzu?
Baya baki matsala? To masha Allahu. To tun da kika fara hadda, ina ne kuma yafi miki sauƙi?
Farkon Baƙara.
Daga
Alif Lam Mim.
Masha Allahu. To Malama Azima, menene burinki a rayuwa? Me kike so ki zama?
Na so in zama mahaddaciyar Kur'ani.
In kika haddace Alƙur'ani. To idan kika haddace Alƙur'ani, wace gudunmawa za ki ba wa al'ummar musulmi da duniya baki ɗaya?
Na so in yi sadaka wa mutane.
Ki dinga koyar da Alƙur'ani kyauta.
Eh.
To masha Allahu. To Malama Azima, da kina karatun Ƙur'ani baki fuskanci matsala ba ko kuma takura daga gida ko kuma gurin ƙawaye ko kuma yayi haka a gida?
A'a.
Baki fuskanta ba? To Malama Azima, wace shawara kike ba wa waɗanda ba sa karatun hadda ko kuma waɗanda suka fara suke jin tsoron ba za su iya ba da kuma waɗanda ba sa yi gaba ɗaya, wace nasiha kike ba su?
Na ba su shawara a kan su dage su daina jin tsoro, su dinga biya karatu.
To masha Allahu. Muna godiya Malama Azima, amma kafin mu rufe wannan shirin a yau, za ki rera mana karatun Alƙur'ani, sannan kuma mu dawo ki ɗan kuma sake mana wasu 'yan jawabai kafin daga bisani mu kira ƙarshen shirin. Malama Azima, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط للكافرين.
Allahu muhitun. To masha Allahu. Malama Azima, kafin mu rufe shirin a yau, za ki iya tuna malamin da kike bawa hadda? Ya sunan malamin ku na aji wanda kike ba shi hadda?
Malama Amina.
To kuma sannan kin ce kina yin mu'assasa kaɗai. To ya gida, ya kike yin karatun hadda ki a gida, ya kike yin karatu a gida na hadda?
Zan biya.
Aiki baya hana ki ko kuma wani aike da za a saki a gida baya shigar miki cikin lokacin hadda?
A'a.
To masha Allahu. To Malama Azima, kin ba mu nasiha guda ɗaya, bari na miki dalla dalla, daki daki daki. Masu yin hadda wasu suna cewa da wahala, kuma kowa farkon hadda zai ɗan ji nan yana mai wuya, can yana mai wuya. Ke wace shawara za ki ba waɗanda suke ganin hadda tana musu wuya tunda kin ce sauƙi take miki?
In suka fara karatu za su biya duk layi, su biya kamar sau 10 yayi har su kai inda za su tsaya.
Shi ne shawarar naki? To ɓangaren malamai, yanzu akan sami za ki ga ɗalibai yara irinmu irinmu haka, za ki ga ba sa ganin girman malamansu, ana samun irin matsalolin nan. To kin taɓa yi wata ƙawarki nasiha dangane da irin wannan matsaloli da ake samu?
Gaskiya a'a.
To idan kika ci karo da irin wannan ko kuma kika gamu da wani wanda yake irin wannan ɗabi'a ta rashin ganin girman malamansa na addini, wace nasiha za ki masa?
Zan ce mai ya daina, ba kyau.
Kaɗai? To masha Allahu. Malama Azima, Alƙur'ani littafin Allah ne. To yanzu ke a matsayinki na ɗaliba Alƙur'ani, wane kira kike yi ga mutane, ba iya na Kano ba, ba iya na makarantar ku ba, iya na kusa da ke ba, na duk duniya, wane kira za ki musu game da ganin girman Ƙur'ani da kuma bin bibiyar karatun Ƙur'ani da yinsa?
Na so a ɗauki Kur'ani da girma.
Da mutunci.
A girmama shi, a ga mutuncin shi, kuma a ringa karanta shi. Yanzu za ki gani wani lokacin ɗalibai ba sa ganin girman Ƙur'ani. In an tashi da Islamiyya suna ajiye littattafansu Ƙur'anai su bar su. Bayan idan dai aka ce na boko ne, ba su yi wasa da dictionary ba, ko kuma ba za su yi wasa da littafin su na rubutu ba, notebook ko kuma da sauransu dai. To wane kira za ki wa iyaye akan a sa yara a makaranta ta Islamiyya su kuma?
In aka sa su a makaranta za su koya Alƙur'ani sosai.
To, masha Allahu Malama Azima, muna godiya ƙwarai da gaske. To amma kafin mu rufe shirin, ni zan ba wa yara tawa nasihar, inda nake a kullum ina ƙara muku kira akan a zo a riƙi Alƙur'ani mai girma da hannu bibbiyu, domin shine zai cece mu a ranar alƙiyama, kamar da yacce Malama Azima da ta kawo mana ziyara a yau take yi mana nasiha akan mu riƙo da shi. Kuma sannan su ma iyaye ya ƙara wa yara ƙarfin gwiwa, kamar yacce akan musguna musu, akan takura su, akan tashe su, akan ƙara musu ƙarfin gwiwa a ce su tashi su tafi makarantar duniya, makarantar boko, su tafi su yi boko. To dan Allah a taimake su, wa anfusakum wa ahlikum nara, a taimake su, a tashe su su tafi makarantar Islamiyya, a taimake su, a taimaki addinin Musulunci, a taimake su su tafi Islamiyya su yi hadda. In ba haka ba, a hankali a hankali zamani yana tafiya, zamani yana tafiya, har a wayi gari a ce babu mahaddata. Dan yanzu kowa zai tafi yana cewa shi biye yake so, shi biye yake so. Kar a bar su su tafi akan zaɓin su. In dai akan karatun Islamiyya ne, a zaɓa musu hanyar da za su bi, kamar yacce idan a boko ne za a zaɓa musu ɓangaren da za su yi. To shi ma Islamiyya a taimaka a sa wa yara ido su zaɓi ɓangaren hadda, a sa su su yi, a taimake su, kuma a ringa supervising ɗinsu, ana bibiya a ga idan suna yi, a taimaka, saboda shi karatu sai da bibiya. Kuma sannan kuma yara masu yin hadda, idan aka ƙara muku karatu, kamar yacce Malama Azima ta ce, ku ringa nanatawa, ku ringa nanatawa. Masu cewa tana musu wuya, ba sau ɗaya ake biya hadda ba. In ka biya sau ɗaya, in ka biya sau ɗayan ma ka ƙara nanatawa, kai ta nanatawa, kai ta nanatawa, in ba haka ba zai shiga ba. Kuma in an yi a ringa bita. To masu sauraron mu, kan na cika ku da zance, duka duka a nan za mu ja labulen shirin namu, shirin yaranmu da Alkur'ani. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na Afirka TV 3 da ni mai gabatarwa Munir Abdulrauf nake ce muku bisalam wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.